Waɗannan abubuwa guda uku su kaɗai za a haɗa: tafarnuwa da albasa da madara ta ruwa. Sai ka saurara da kyau, sai ki saurara da kyau ki ji. Za ka iya yin amfani da shi, za ki iya yin amfani da shi, mata da maza gaba ɗaya. Duk wanda yake da matsala ta saurin inzali zai yi wannan haɗin. Duk mutumin da yake da dattin mara zai haifar masa da matsaloli kamar haka da zan ambata. Dattin mara yakan sa idan an ɗauki ciki, cikin ko ya kai wata 4 ko wata 5 ya zube. Dattin mara yakan sa ya zamanto mace tana samun bushewa. Dattin mara yakan sa namiji ya riƙa saurin inzali. Dattin mara yakan sa zafi yayin kusanta. Dattin mara yakan sa ƙaiƙayi, wato ko fitar da farin ruwa ko ƙuraje a gaban mace. Dattin mara yakan sa idan aka yi mu'amala da mace ta riƙa jin wani ɗan karen zafi kamar ana watsa mata barkono. Dattin mara yakan sa idan mutum ya kusanci iyalin shi sai bakin azzakarin shi ya yayyanke ko ya gurgurje, sai ya samu tsawon lokaci sai ya yi jinya, sannan kuma ya zamanto ya ƙara kusantar iyalin shi. Dattin mara yakan sa ɗaukewar sha'awa tsakanin nau'in mace da miji gaba ɗaya. To duk wanda ya san yana da waɗannan matsaloli da na ambata da ire-irensu da ire-irensu, kai dattin mara nan shi yakan sa rikicewar al'ada ga mata. Sai ku haɗa waɗannan abubuwa guda uku sai ku yi amfani da su. Na yi imani har ga Allah, ko jiya akwai wanda ya kira ni akan wannan taimakon da na ba da, ya yi mana addu'o'i da kuma fatan alkhairi. Ga su kamar haka: tafarnuwa, albasa, madara. To ya za ka haɗa ko ya za ki haɗa? Shi ne za a ɗauki tafarnuwa dunƙule ɗaya, dunƙulenta gaba ɗaya, tunda kamar kun sani ita ma dunƙule ce, ɓaɓɓare ta ake kamar albasa, to dunƙule guda ɗaya. Sannan za a ɗauki albasa madaidaiciya ita ma guda ɗaya, ba babba ba, ba kuma ƴar ƙarama ba, madaidaiciya. Sai a haɗa su guda biyu, sai a ɓaɓɓare ɓawon gaba ɗaya. Sai ka samu turmi ko ki samu turmi, sai ki jajjaga, ki jajjaga, ki jajjaga. Idan kuma kuna da irin wannan abun markaɗe wanda ake markaɗa kayan miya, to za ku iya haɗa su da tafarnuwar da albasar, sai a haɗa a niƙe su, sai a markaɗa su. So idan aka markaɗa su, sai ka samu madara ta ruwa kowace iri, in dai madara ce ta ruwa, to sai ka ɗibi wannan wato niƙaƙƙiyar albasa da tafarnuwa, sai ka zuba a cikin wannan madara, sai ka dama su, ka dama su. So in ka dama su, sai a samu rariya mai kyau ko abin tata mai kyau wanda za a iya zubawa, wanda za a iya tacewa. Idan yayi kauri sosai, za a ɗan iya sa ruwa ba da yawa ba, sai a matse shi sosai. Amma fa a sani, idan aka sa tafarnuwar da albasar a cikin madarar nan, sai an dama shi damu sosai, za a dama shi, sai a matse shi. Aka matse shi aka tace, sai a sha bayan an ci abinci sau ɗaya a rana. Don Allah shi wannan tsawon sati 2 kullum, kwana 14. Don Allah kai wannan tsawon sati 2 kwana 14. A waɗannan matsaloli da na gaya maka, in dai ba ka rowa, insha Allahu sai ka ɗaga hannu kai mana addu'a. Muna fatan za a gwada. Idan kuma aka gwada aka ga yayi, an samu abin da ake so, to ka sanar da al'umma annabi, domin kai ma ka zamanto kana cikin wanda ka ba da gudunmuwa. Muna muku fatan alkhairi. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Ma'assalam.